العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Talata a 20 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da muka je jiya a cikin wannan sura mai albarka ta Suratun Naml, mun ƙarasa ƙissar sarauniya Bilqis da Annabi Suleiman alaihi salam. Mun ji inda Allah ya ƙaddare ta da shari'a bayan sun kasance masu bautar rana da taurari. Su majusawa ne, amma Allah ya yi musu rahama da jinƙai suka musulunta ta hannun Annabi Suleiman alaihi salam. Mun ji abin lura da wa'azoji da suke cikin wannan ƙissa mai girma, tun kama ga ƙissar shi Annabi Suleiman kan shi da Allah hore mashi a mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye. Bayan Allah hore mashi su kuma ya bashi ilimi na jin saututtukansu. Duka dai wannan bai sa annabin Allah ya yi ɗagawa ba, ya yi alfahari, ya yi ji da kai ba, ya gode ma Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya mai wadda da yawa cikin bayan shi bai ma irin wannan ni'ima mai girma ba. Wannan darasi ne gare mu da muka ji wannan ƙissa, ya zama muna izna, mu san dai duk mulkin mu ba mu kai mulkin Annabi Suleiman. In kuɗi ne, baka kai kuɗin Annabi Suleiman ba. In annabta ce, baka da ita. Amma duk da haka bai sa mishi ɗagawa ba, ya koma ma Allah da ya mashi godiya da kuma a jinjina ma Allah na wannan ni'ima da ya mashi. To yau kuma ƙisoshin wannan sura za su ci gaba. Za mu tashi aya ta 45 inda Allah ke cewa wala qad arsalna ila samuda.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala qad arsalna ila samuda akhahum salihah. Haƙiƙa mun aika ma samudawa, kamar da muka ji a cikin suratu ash-shu'ara, mun ji ko suwaye samudawa, mutane ne masu girma, ga girma, ga tsawo, ga kauri. Wannan ya sa su ɗagawa inna har suna ganin hituna minal jibali buyuta, Suna sassaƙa duwatsu suna yin gidaje. Allah ya ja kwanansu, Allah ya ba su ikon irin su yi benaye da gidaje saboda alfahari. To wannan Allah ce mun aika ma Samudawa ɗan uwansu, ba wai wani bare ba, ɗan ƙabilarsu, jinsinsu, muka aika musu ɗan uwansu Salih, Annabi Salihu. Annabi Salihu nan da ya zo musu ya ce ani ibudullaha, ai an ibudullaha, ku bauta ma Allah shine kawai nike nema gare ku. Kun ga a can sura da ta gabata muka ji Annabi Salih ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajra illa ala rabbil alamin, cewa ba ni son komai gare ku, ba kuɗi nake nema wajen ku ba, ladata tana ga Allah ubangijin talikai. Don haka wannan kiran da ya musu na cewa su bauta ma Allah shi kaɗai shine abin bauta ubangijin talikai, sai fa husuma ta kaure tsakanin shi da waɗannan mutane. Allah ya ce fa'izahum fariqani yahtasimun, sai suka zama ƙungiya biyu masu faɗa da juna, suna husuma saboda ya ce a bauta ma Allah. Ƙiyayyar da ba su yi mashi da yanzu suna ƙiyayya da shi, maganganun da ba su faɗa mashi baƙaƙen maganganu yanzu sun da suna faɗa mashi baƙaƙen maganganu. Mun ga irin ma da suka ce kai ka sani fa illa kai ba komai kake ba illa basharin misluna, mutum kake kamar mu, mun san gidanku, mun san babanka, mun san mahaifiyarka, to sai me ka zo ka ce muna wai kai Allah ya aiko ka? Annabi Salih dai ya ci gaba da kiransu ya ce ƙala, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana, don me kuke jawo ma kanku fitina, kuke jawo ma kanku bala'i, kuna cewa in gaskiya ne Allah ya izo muku da fitina da musiba? Me yasa kuke yin wannan? Ba sai kun ja ma kanku bala'i ba, kuna gaggautar da azaba Allah wadda Allah Maɗaukakin sarki bai niyyar bayan zai niyyar ya gaggauto muku da azaba ba, amma kun jawo ma kanku fitina da musiba. Lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al-hasana. Annabi Salih ya ce ai ba shi za ku yi ba, abin da ya kamata ku yi laula tastaghfiruna Allah, abin yi kun yi saɓo ku nemi Allah gafara, ku yi istighfari, ku tuban ma Allah, shi ya kamata ku yi, ba jawo ma kanku azaba ba. Amma fa za ku yi haka la'allakum turhamun, ko cewa in kun kai haka za a me za a Allah zai ji kanku da rahama, abin da ya kamata ku yi. To sun ji wannan magana ta Annabi Salih ta yi musu amfani, wannan gargaɗi ya musu amfani, da jan kunne ya musu amfani. Me suka ba da ansa ga Annabi Salih?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Masha Allah. Sai suka ce kai Musa Salihu ma wallahi zuwan ka ba kome ya ja muna ba sai fitina. Sai suka yi shu'umci da Annabi Salih, wai zuwan shi fitina ya jawo musu, dan ya sama yanzu suna cikin abin nan, cikin fari na rashin ruwa da rashin abinci, saboda ko da yoshi yana gaya musu cewa in busu bi Allah ba Allah yana iya fitina ta su, to ga fitina ta zo. Don haka shu'umci ne, wanda kun ga shu'umci yana cikin nau'i na shirka. Mun gani ba a son shu'umci, ka ce wai saboda wane ka rasa ko saboda wane ka samu. Za ka ga wani a ko da yaushe shu'umcin shi zai ce ai shi bai talauce ba sai da ya aure wanci, Wannan shu'umci ne da shirka da rashin yadda da Allah. Allah shi ke azzartawa, shi ke talautawa, ba saboda dalilin wani ba. In kai yadda haka, ka ɗauki wani nau'i na shirka. Don haka su waɗannan, kun ga duk wanda ya irin wannan shu'umci ya yi koyi ne daga magabatan shi. Ƙalu, suka ce, a tayyarna, ƙalu tayyarna bika wa biman ma'aka, mun yi shu'umci da kai da wanda suke tare da kai, kun kawo muna bala'i kawai. Qala ta'irukum inda Allah. Annabi Salih ce, a'a, shu'umcin ku sanadiyar wannan musiba da bala'i da ta same ku tana wajen Allah. Allah shi ya jarabce ku saboda dalilin abubuwan da kuke yi na bala'i. Bal antum qaumun tuftanun. Ku dai Allah yana fitinata ku. Wannan al'ada ce ta Allah. Idan Allah ya yi maka ni'ima baka gode mashi ba, sai Allah ya jarabce ka. To jaraba ce ta Ubangiji ta zo muku, ba wani shu'umci da za ku yi da mu. To mutanen Annabi Saleh, in ba ku manta ba, mun ambaci cewa sun nemi ya zo musu da aya, ya zo musu da wata mu'jiza. Lauta atina bi aya. Salihu, ka zo muna da wata aya ta cewa da gaske kake, in kunta minas sadiqin, in kai kana cikin masu gaskiya. Qala hadhihi naqatullah, ko?
قال هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
To da suka ce suka nemi aya, sai ce to ga aya. Balma sun yi suggestion ɗin Allah ya fitar musu da taguwa da ciki ta haihu. Sai ce to Allah zai yi. Ya roƙi Allah, ya riƙa abi, ya roƙi Allah salatul haja, Allah kuma ya sauko da me? Ya sauko da wannan taguwa. Amma fa jarabar da za a saukan muku yau, in ta sha ruwan abin nan, gobe ba za ku sha ba. In yau ta sha, gobe sai ku sha, jibi ta sha. To don haka da suka ga ta zama fitina, Allah ne ya gaya muna yadda aka yi. Can mun ji an ce a fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha naqatullahi. Naqa, wannan taguwa, waton a raƙuma mace. To a cikin garin nan na Annabi Salih ana ce mai Hijir, sunan garin Hijir. Allah ce wa kana fil madinati tis'ata rahat. A cikin garin akwai wasu abin nan gang su tara. Sun yi ganging up, sun yi ganging ɗin kansu, kamar ka ce yan area boys su tara. Abinda kawai suke, yufsiduna fil ardi, suna ɓanna a cikin ƙasa, suna wa mutane ƙwace, suna abin nan duk dai wani aiki na fasadi, kamar dai da kake gani yanzu irin yan area boys suke yi da yan kalare ne da mi da sauransu. Duk wanda ya zo, ko a ga yarinya a yi mata fyaɗe, ko in mutum ya abin ga a yi mashi ƙwace, gashi nan dai. To lokacin Annabi Salih an samu waɗannan gang na mutum tara, ƙatta mutane ne majiya ƙarfi. Kuma kun san wani abu, ba su taɓuwa. Saboda bi ba su taɓuwa? Saboda 'yan manya ne, ɗan hakimi ne da ɗan galadima da ɗan wani iri da ɗan wani iri, ba su taɓuwa saboda ɗayan manya ne. Dama abin da ke faruwa kenan, yanda ba ɗan kowa ba, in suka addabi mutane, nan da nan za a zo a karɓe, a kama su. Amma ɗayan manya sai ka gani su zo cikin unguwa suna wasa da mota, suna tada ma mutane hankali, su buge wanda suke son su buge, saboda iyayensu daga kwamishina sai minista wani da mi da sauransu. To lokacin Annabi Salih a ƙasar, a garin Hijir, an samu wannan gang. Ɓanna ɗaya suke yi, wala yuslihuna, ba su aikin gyara. To su wannan a kuma an ce cikinsu ne Ƙuddaru yake. Kuna tuna Ƙuddaru? Ƙuddaru wanda ya kashe Naƙatu Salih, wanda kowa yana jin tsoro.
Amma shi yake da abin nan, yake da ƙarfin hali, ya ce to bari ta ya kashe ta. Su kuma suka wafaka mashi. To cikin wannan gang ɗin yake na mutum tara. To me suke yi?
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Nan su waɗannan gang ɗin na mutum tara ɗiyan manya, 'yan area boys, ƙalu, sai suka ce, ta ƙasamu billahi, ku zo ku rantse da Ubangiji. Suka yi yarjejeniya da su, lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu haɗa shirin da daddare, za mu kwana, su kwana da shirin kashe annabi wa ahlahu, da iyalin shi gaba ɗai, Annabi Salih da annabi da iyalin gidan shi duka gaba ɗaya su kashe shi. In an wayi gari, summa naqulanna liwaliyihi, sannan mu gaya mai auliya udamihi, ‘yan uwan shi na jini, idan suka taso za su abin nan, cewa wallahi ma shahidna ma halika ahlihi, mu ba mu san wanda ya halaka shi ba. Tunda dai kashe shi za su yi, kuma kashin gilla za su yi mashi, kun ga dole an san ba mutuwa ce ta Allah da annabi ba, ko ba haka? Don haka ‘yan uwan shi za su zo a riƙa nema a ce su waye. Kun ga the first suspect su ne wannan tis'atar haɗin. To don haka za a rantse, kowanensu ya ɗauki alkawari babu wanda zai tona asiri, iyaka a kashe Annabi Salih da iyalin gidan shi, ba wanda zai tona asiri, shikenan jinin shi ya tahi hadar, ya zama banza. Kuma idan suka rantse wa inna la sadiqun, su ce wallahi da gaske suke, su wallahi ba su san wanda ya taba shi ba. Tabbas dai kila ma wasu mutane ne daga can wani gari masu ƙiyayya daga wannan garin suka zo suka halaka shi, ko 'yan fashi ne. Kun gane? To su wannan tis'atul haɗin aikin su. To wa makaru makaran, Allah ce sai suka shirya makirci. Wa makarna makaran, sai muka maida musu sakamakon makircin su da irin makircin da suka yi. Aljaza'u min jinsil amal. Wahum la yash'uruna, ba su sani ba suna yin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce ta ba su sani ba, sai Allah ya aiko da mala'iku gaba ɗansu, mala'iku suka halaka su. Mala'iku suka bubbuge su, suka halaka su, suka mutu gaba ɗansu. To shine kun ga sai aka Allah ya yi maganin su. Can da su yi wannan abin su ga kamar sun samu sa'a, su yi wannan abin su ga kamar sun samu sa'a, amma da suka zo su taɓa annabin Allah da iyalin shi, nan kan Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ya halaka su. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Allah ce ka duba irin yadda ƙarshen makircin su yadda kasance. Anna dammarnahum, sai muka halaka su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'ina, gaba ɗaya Allah ya halaka su. In ba ku manta ba, mutanen Annabi Salih da me Allah ya halaka su? Da tsawa gaba ɗaya. Allah ya sa mala'iku suka musu tsawa gaba ɗaya, suka abin nan, suka zama fi buyutihim, abin nan, a cikin gidajensu, jasimina, suna ma durƙushe. Na'am. Fatilka an kanta.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا
Masha Allah, Allah ya ce fatilka buyutuhum, wancan gidajen su ne, khawiyatan, sun zamo kwafai, ba komai a cikinsu, sun zama empty, empty, ba komai. A mutanen Madina ta hanya in za suna a abin nan Sham wajen fatauci, suna ganin gidajen wa'annan a Samudawa irin yadda Allah ya halaka su. Har yanzu akwai sauran abin nan na gidajen. Ku duba wajen shekara nawa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sunan empty. Bima zalamu, sakamakon zaluncin da suka yi na cewa za su kashe annabin Allah da iyalin shi. Allah maɗaukakin sarki ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan, la'ayatan, akwai aya, amma fa waɗanda suke iya su lura su gano abin lura ne gawa liqaumi ya'lamuna, ga waɗanda suke da ilimi suke da sani. Wani wannan ko ya gani zai ɗauka kawai abin tarihi ne, bai tuntuni ya gano waɗannan fanɗare ma Allah suka yi, su kuma Allah ya jarabce su, Allah ya halaka su. Amma mai ilimi, ilimi kuma mai amfani, wannan za su iya ganowa, zai zama sanadiyyar imanin su, sanadiyyar faɗaka gare su, wanda dama abin da ake son su sani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa an jainal ladhina amanu, sai muka tsirar da waɗanda suka yi imani, su ne Annabi Salih da mutanen shi wanda suka yi imani da shi, wa kanu, sun kasance taquna, suna masu jin tsoron Allah. To mun ji abin da ya faru da waɗannan bayan Allah. To wannan kuma a wannan ɓangaren abin da aka tsakuro kenan na ƙissar Annabi Salih da mutanen shi da Allah halaka su, da cewa mun je wani ɓangare na wannan ƙissa a can cikin suratu abin nan suratul Hud, kuma mun je a cikin suratul Shu'ara. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Masha Allah, kun ga hikima ta Alƙur'ani, irin yadda Allah yake ba annabin shi tarihi na waɗannan annabawa da suka gabata ɗaya bayan ɗaya, kuma ga su jere da juna, kamar da muka ce waɗannan surorin guda uku ‘yan uwan juna ne wanda suka zo a lokaci ɗaya, bayan wannan sai wannan, kuma aka sa su a cikin tsari na Alƙur'ani a tartibi ɗaya. Mun gani? Suratul Shu'ara'i, suratul Namli da suratul Qasas. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Luɗan, shi kuma Annabi Lutu, annabin Allah Annabi Lut. Iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce ma mutanen shi, ata'tuna alfahisha, shin za ku riƙa zuwa zo ma alfasha? Shine namiji zai kema namiji, mace ta zai kema mace ƴar uwarta. Wa antum tubsirun, kuma kuna ji, kuna da basira, kuna gani, ku ba dabbobi kuke ba, da hankalinku. A innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa, kuna zo ma maza da sha'awa ku ban mata wanda Allah ya halitta muku. Bal antum qaumun tajhalun, ba komai ba ne sai ku mutane ne masu aikin jahilci. Wannan aikin jahilci ne, ɗabi'a ce wadda ko dabbobi ba su yin ta. A can cikin suratul Naml ko Shu'ara ya gaya musu cewa ma sami'na fi hadha fi aba'ina al-awwalin. Sannan wannan abin nan bala'in da suke zo da shi ba a ma taɓa abin da ma sabaqakum biha min al'alamin, babu wata al'umma da ta taɓa zuwa da wannan bala'i, babu ta. Mutanen Annabi Lutu su ne na farkon da suka fara zuwa da wannan alfasha, wannan mai muni a tarihi. Don shi ne duk wanda ya zo aikata ta bayan su, irin azabar da aka yi musu ko kuma kwatankwaci wadda ta yi kama da ita, haka aka yi muta, haka aka yi musu. Don haka wannan aiki ne na jahilci, aiki ne na shedan. To me ke faruwa? Fama kana.
فما كان جواب فساء مطر المنذرين.
Masha Allah. Sun ji wannan wa'azi da Annabi Lutu ɗan uwansu yake musu? A'a, me suka bashi ansa? Suka ce fa ma kana jawaba qaumihi. Allah ce ai ansar da mutanen shi suka bashi ba ta ƙwarai bace, illa an qalu, abin da suka faɗa, akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da Lutu da shi da duk mutanen gidan shi, ku kore su. Yoshe ne abu kaka da kakanni ana yi, wai su innahum unasun yatadahharuna, wai su tsarki gare su, wai su tsafta gare su, suna ce muna wai wannan abin kazamta ne. Unasun yatadahharu, mutane ne masu tsafta, eh mun ji yan gayu, wai har suna cewa wannan kazanta ce wa abin da muke aikatawa. To don haka in dai har suna ganin ƙazantar mu, suna ganin abin da muka yi ba daidai ba, to kamata ya yi mu kore su, don duk wanda yake wannan garin kaka da kakanni abin da aka sani aikin shi kenan. To in al'adar mu da abin da muke yi kana kushe shi, to sai mu kore shi je can ya samu ƴan uwan shi wanda yake gani wanda ba su wannan aikin, shine ma'ana. To ko da suka yi haka, mun ji a kisa baya Allah ya aiko da mala'iku a kafin su iso wajen Annabi Lutu, sai da suka dire wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, suka ba shi bushara ta cewa za su je wajen mutanen Annabi Lutu, sannan kuma suka ba shi bushara ta yashi, ta matar shi cewa za ta ɗauki ciki ta haifi ɗa. Saratu za ta haifi Annabi Ishaq. Bayan Annabi Ishaq suna da ransu za su ga a wa Yaqub jikansu, duka za su ga wannan bushara da zai yi musu. Mun ji wannan mala'ikun bayan sun bar gidan Annabi Ibrahim suka je a Sodom, garin Annabi Lutu, domin zartar da hukuncin Allah. Suka je, mala'ika guda ya yaga wannan garin gaba ɗai, ya ɗauke shi, faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. To nan Allah ya takaita wannan magana saboda mun ji wannan bayani a can baya. Allah ce fa anjaynahu, sai muka tsirar da shi, saboda Allah ya gaya mashi cewa ka yi tafiya da kai da mutanenka, eh na'am, kada wanda ya juya illa imra'ataka, sai matarka, fa innahu musibuha ma asabahum, abin da ya same su shi zai same abin nan. To nan Allah ya ce sai muka tsirar da shi da mutanen shi, illa imra'atahu, sai fa matar shi kawai, wadda da ita ake kitsa makirci na wannan ta'addanci, na wannan alfasha. Abin da ake ce ma alfasha, duk abin da ya yi muni, kuma muni ba ɗan ƙarami ba, kamar zina, luwaɗi, Allah ya tsare mu, maɗigo, dukkansu ana kiransu alfasha, saboda alfuhush, wato muninsu ya yawa, ba a koson jin sunansu. Fajirci ne, fito na fito ne da Allah. To Allah ce ita kan mata ƙaddar na hamin algabirin, Allah ya ce mun ƙaddaro da ita ta kasance cikin halakakku, don haka da ita aka kife ƙasar. Wa amtarna alaihim matara, Allah ce sai muka yi musu ruwa na azaba. Malaman balaga suka ce duk inda ka ji an yi magana a cikin Alkur'ani an yi maganar matsar, to ruwan azaba ne. Amma in ba ruwan azaba ba, sai a ce ko a abbara da wata kalma, amma ba matsar ba. Amma duk inda ya zo a cikin Alkur'ani kalmar matsar, to ruwan azaba ne. Wa amtarna alaihim mataran, muka yi musu ruwan azaba, ruwan duwatsu kenan. Fasa a matsarul munzarin, Allah ce tir da ruwan waɗanda aka wa gargaɗi suka ƙibin gargaɗin har azaba ta zo musu. To mun je abin da ya sa mutanen Annabi Lutu. Wannan duka fa kisoshin da kuke ji ana faɗa mana su don su zama izina gare mu.
Don su zama wa'azi gare mu, ba wai don kawai mu ji daɗin kissa ba. A'a, Allah yana cewa inna fi zalika la aya. Wannan abin lura ne. Wani wuri a ce Allah ce inna fi zalika la ibra. Wannan abin lura ne, wannan wa'azi ne, amma ba ga kowa, sai ga mai hankali, sai ga mai lura, sai ga mai jin tsoron Allah, sai ga muttaquna, sai ga mu'minun. Allah ya sa muna cikin su. Don haka wannan al'amari da kuka ga mutanen Annabi Lutu sun yi, Allah ya halaka su. Duk wanda aka kama yana wannan aikin, shi ma kamar da Abdullahi ibn Abbas ya ce, shine a ɗauke shi a kai shi bene wanda ya fi kowane girma tsawo a wannan garin, mutane su koma baya, a turo shi faɗo. In ya faɗo, dama an aje mutane ƙasa su yi mashi ruwan duwatsu, shikenan, bai da wani amfani. Kai, saboda wannan munin wannan abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in aka kama mai yin wannan abin, ko dabba aka kama wani na mata wannan abin, a kashe ta, a kashe wanda ke yi, ko cinta ba a yi. Wai ba za a ce a'a, wannan dabba shi kenan a abin nan, a'a, a kashe wanda ke yi mata. To ina ga wanda yawa abin nan? Amma yanzu abin ya zama sai dai illa man rahima rabbuk. Yanzu har an samu wai saboda magana human right, wai har ana samun wasu su zo su yi alfahari, su yi fariya, su ce su ‘yan kaza ne. Wal iyazu billah, abin kunya, su zo su ce ‘yan kaza ne. Shekarun baya mun ji an ce har National Assembly suka zo wai a ba su dama. Kun ga wannan munin yayi yawa, wannan kafircin da rashin kunya yayi yawa. Gashi muna karanta ayoyi yadda Allah ya yi da wannan mutane, kuma wannan garin har yanzu yana nan kife, amma duk bai ishe su wa'azi ba. Allah ya tsare mu. To, sai mu ci gaba. Na'am.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya kissanta muna wasu daga cikin kissoshin wannan annabawa, sai ya komo wani ɓangare domin ƙara jawo hankalin mutane, a gwada musu dala'il na kauniya, ayoyi da halittu na Allah waɗanda yake yi, wanda wancan wa'azi ne gare su, wa'azi ne ma gare mu. Cikin ayyukan Allah kasancewa duk wasu abubuwa da suke bauta ma suna cewa abin bautawa, ba abin bautawa ba ne, Allah ne abin bautawa. Shine Allah ya fara shimfiɗa na nuna halittun da ya yi, wanda ya ishi mai hankali ya lura ya gano lalle Allah shine abin bauta shi kaɗai. Qul alhamdulillah. Allah ce ma annabin shi, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sannan aminci ya tabbata akan bayan shi waɗanda ya zaɓa, zaɓaɓɓun bayan shi. Shine cikin maye-mayen zaɓaɓɓun bayan shi babu waɗanda suka kai manzanni da annabawa, bayan su sai mala'iku, sai managartan bayan shi. To aminci Allah ya tabbata gare su. Allahu khairun amma yushrikun. Ku tambaye su, shin Allah ne mafi alkhairi, mahi cincinta a bauta ma, amma yushrikuna, ko abin da suke hada Allah da shi? Ai kaga ansa sananna ce, su ba su iya halatta komi. Don haka Ga ansa nan, waɗannan abubuwan da Allah ke yi, sai a tambaye su, da masu bautar gumaka, da masu bautar rana, da masu bautar wata, da masu bautar Annabi Isa, da masu bautar duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah, a tambaye su yana yin abubuwan nan da Allah zai zano muna. Allah ya fara cewa amman khalaqa samawati wal arda, shin wanda ya cincinci bauta ko shine wanda ya halicci sammai da ƙasa? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama gare ku, fa ambatna bihi, sai muka tsirar da wannan ruwa, albarka wannan ruwa, hada'iqa, gonakai, gonakai basatin kenan, za ta bahajatin, gonakai waɗanda suke ga sunan lambuna masu sheƙi, ko ina ka duba za ka ga bahaja, za ka gani kore shar, za ka ga ni'ima, saboda ni'imar da Allah ya sauka suwa ta ruwa. Ma kana lakum an tumbitu shajarha, ko da itacen wannan lambuna an ka ce abin nan ba ku iya fitarwa. Wa ke iya fitar da itacen? Allah ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Ubangiji? Ansa babu. Babu. Balhum qaumun ya'dilun, sai dai mutane ne wanda suke karkata, suna karkace ma ibada Allah, suna koma ma gumaka da abin da bai cincinci bauta ba. Amma duk wanda ke yin wannan shi ya cincinci bauta. Allah ya ƙara ba da misali, ya ce me?
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا، وجعل خلالها أنهارا، وجعل لها رواسي، وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya koma ba da wani misali, shin ko su wa'ancan suka cincinci bauta ko an manja alal arda qarara, wanda ya sanya ƙasa ta zamo tabbatacciya, ba ta gudu, ba ta shakin, waja'ala khilalaha anhara, sannan Allah ya sanya ruwa a cikin wannan ƙasa da maremarin ne, da rijiyoyi, da gulabe, da tekuna, da idanun ruwa, ga sunan ruwa kala-kala Allah maɗaukakin sarki ya sanya a cikin wannan ƙasa ɗin. Waja'ala laha rawasiya, sannan Allah ya sanya manyan falallan duwatsu. Allah ya gaya mana can an tami da bikum, dalilin da Allah ya sanya duwatsu nan manya kada ƙasa ta yi shakin, su ne kamar ginshiƙai na ƙasa. Ku duba hikima ta Allah. Da yanzu Allah ya so sai ya kisa duwatsun nan, sai ya zama ƙasa babu tabbaci, sai ta kama shakin, sai a yi ta girgiza ƙasa. Waja'ala bainal baharaini hajiza, Allah maɗaukakin sarki yake cewa sannan Allah ya saka bainal baharaini, tsakanin abin nan gulabe biyu, gulbi a mai abin nan ruwa mai abin nan mai zaƙi mai daɗi, da gulbi wanda yake da ruwa masu zartsi masu gishiri, sai kaga sun zo wuri ɗaya amma ba su haɗe ba. Da sun haɗe sai ya zama ruwan da ake sha ana lalura da su sai ya zama sun lalace, sai ya zama mutane su shiga cikin fitina da jaraba. Allah maɗaukakin sarki bai yi haka ba, cikin hikima ce yassa majma'al bahraini nan, majma'al bahraini ga zaka ga wannan ruwan ga wannan ruwan ba su haɗuwa saboda wata hikima ta Allah. Yassa hajizan bariya, yassa shinge wanda ba za su haɗu ba. Allah ya ce wa ke yin wannan? A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Ansa babu. Bal antum bal aksaruhum la ya'lamu, sai dai mahi yawan su ba su sani ba, suna cikin duhu ne na jahilci. Allah ya ci gaba da ba da misalai. Allah ya ce me?
أمن يجيب المضطر
Wani misali, amman yujibul mutarra, abin da kuke bauta ɗin nan su suka cincinci bauta, amman yujibul mutarra, ko dai ubangijin nan wanda yake karɓa ma matsatse, wanda yake cikin matsi da abin nan da wahala da sauransu, idza da ahu, lokacin da ya roƙe shi, wa yakshifu su'a, sannan ya gusar da cuta, wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan ya sanya ku mamayi na ƙasa. Wa ya cincinci bauta, wa'ancan ko wannan? A ilahun ma'allah, shin akwai wani ubangiji tare da Allah? Akwai abin bauta tare da Allah wanda shi ke karɓa idan mutum ya roƙe shi ya karɓa mashi? Allah ce babu. Ƙalilan ma tazakkarun, amma ‘yan kaɗan ke tuntuni su tuna, su yi wannan tunani, su gane cewa lalle wanda ke iya karɓa ma mutum ba gumaka ba, wanda ba su taimakon kansu balle su taimaki wani. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Allah ce tir da wanda ake bauta da wanda ke bauta din, ba su iya amfanin kansu da komai, sai dai ‘yan kaɗan ke iya tuntuni su gane wannan. Muna ji ko? Amma me Allah ce? Sai Allah ce me?
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ويرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Na'am. Amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ci gaba da ba da ansa ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, ko kuma wancan abin da kuke bauta shi ya cincinci bauta, ko kuma wanda yake shiryar da ku lokacin da kuke fi zulumatil barri wal bahr, in kuna akan tudu, in kuna akan tudu kuna tafiya cikin dare ko babu wuta, dare yayi dare, Allah shiryar da ku ku iya gane hanya, wal bahri, da cikin abin nan, da cikin teku, in kuna cikin gulbi, wani ne ke shiryar da ku ku gane hanya ba ku ɓata ba? Wa man yursilu riyaha, da wanda ke saukar da iska, bushran baina da rahmati, wadda take zama bushara ta saukar rahama, ana kusa ga ku samu ruwa, don wannan iska ita ke iza giragizai su je wajen gonakinku, su zo gidajenku, ku samu ruwa, ruwa na ni'ima. Duk wake wannan aiki? Haba, a ilahun ma Allah, akwai wani ubangiji tare da Allah wanda ke yin wannan aiki, wanda gumakanku ba su yi, ga sunan tsaitsaye? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, da abin da suke yin shirka. Wanda ke yin wannan, in mutum yana da hankali ya kamata ma shi tunanin abin bauta ba wannan ba. Allah har wa yau ya koma ba da wani misali.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Bayani na gaba, amman yabda'ul khalqa, abin da kuke bauta cincinci bauta, ko kuma wanda yake farar da halitta tun babu ta, mutum ya zama yana ɗigon mani har ya zama jini, har ya zama tsoka, har a busa masa rayuwa, har ya zama cikin cikin mahaifiyar shi, har Allah summa sabila yassara, summa amatahu fa aqbara, summa idza sha anshara, kalla lamma yaqdi ma amara. Ko wanda yake yin wannan aiki ya cincinci abin bauta, wanda ya halice ka tun babu ka, kuma Summa amatahu fa aqbara summa yu'idu. In Allah in ya so ya mai da shi bayan an mutu gaba ɗaya, kowa ya mutu, Allah ya zama shi kaɗai ne mai mulki. Allah ya ga dama sai a ya koma da mutane, kowa a zo gaban Allah. Sannan wa man yarzuqukum, da ubangijin nan, sarkin nan wanda ke azzurta ku, minas sama'i wal ardi, daga sama da ƙasa. Allah shine mai azzurta waɗanda suke cikin sama, mala'iku ne da dabbobin da suke, duk halittar da take sama da ƙasa ma, har ƙasan ƙasa, da su wanda suke cikin ruwa, Allah shine mai azzurtawa. Akwai wanda ke yin wannan? A ilahun ma Allah? Akwai wani ubangiji tare da Allah? Babu, shine ansa. Qul hatu burhanakum. In har yanzu wannan bai zama izina gare ku, bai zama wa'azi gare ku ba, to in kuna da wani dalili irin wanda aka kawo wannan, to qul hatu burhanakum, ku zo da dalilanku, in kuntum sadiqina, in masu gaskiya kuke. Wala ba su iyawa. Waɗanda suka cewa suna bautar gumaka, gumaka ɗin da muna ganin ko nan baya baya da aka yi ana faɗan Ukraine da Rasha, muna ganin masu bautar gumaka sai ga suna ɗauko gumakan su wai kada bom ɗin Rasha ya halaka su. Kuma Allah abin bauta shine ga ofar talib wal matlub, kuma su ke sassaƙa abin bauta ɗin nan fa. Ranan nan da suke, wanda suke bautar majusa, masu bautar rana, da rana da wata da duk abin da ma ya fi ranar, duka halitta Allah ce. Allah shi ke ba ta ikon ta fito daga gabas zuwa yamma, ta faɗi, gobe kuma ta sake fitowa. A ilahu ma Allah? Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In har masu gaskiya ne da abubuwan da kuke kilemi kuke bauta, ku zo da dalilin ku. Magiro ya kawo muku abin da kuke so. Waɗannan gumakan da kuke kai ma garawa, wanda kuke kai ma wasu abubuwa da gari da abinci, aljanu na muku waye suna cinyewa. Shi Allah akwai abin da yake buƙata? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah bai buƙata, ba irin gumakan nan ne masu buƙatar garawa ba sai a kawo abinci. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ma mai azzarta ku. Amma gunki wanda kuke abin bauta, sai an kai mai wani abu, sai ya sha jini, sai an kai mai garawa, sai ya sha jini, an yi mai sacrifice. Wannan shi ke nuna muku ba abin bauta ba ne. To in har ba su iya kawo dalilin da Allah ya ce su kawo, Allah ya ce mi?
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Masha Allah. To in ba su iya, Allah ce qul, ka ce, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ce duk ka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu, ba wanda ya san, duk wanda yake man fis samawati, wanda yake cikin samai tun daga sama ta farko har sama ta bakwai, wal ardi, da ƙasa, duk wanda yake a doron ƙasa, wallahi la ya'lamu al ghaiba, ba wanda ya san gaibi illa Allah, sai Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah kawai ne ya san gaibu, mala'iku ba san gaibu ba, annabawa da manzanni ba su san gaibu ba. Allah ya ce gashi shi kaɗai ya san gaibu. Me ake ce ma gaibu? Abin da zai faru gobe, abin da za a yi gobe alkiyama, sai abin da Allah ya gaya maka. Mafatihul gaib suna can cikin suratul wannan sura ko guda shida. To don haka ba wanda ya san gaibi sai Allah. Wa ba yash'uruna, sannan mutane ba su sani ba, ayyana yub'asuna, yaushe ne za a tada su, ba su sani ba. Ba wanda ya san duniya sadda za a tada shi. Ana ta mutuwa yanzu, akwai wanda tun sadda yanzu yana, akwai wanda shekarar shi 500 kwance yana cikin kabari, akwai wanda 5,000.
Kai dai iyakacin da Allah iya san shekaru ga sunan ana jiran hisabi, amma babu wanda ya sani.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Masha Allah. Don haka mun ji mafatihul gaib, ba wanda ya san gobe kiyama, ba wanda ya san garin da zai mutu, babu wanda ya san abin da mai ciki za ta haihu. Mun gane ko? Kowa ba wanda ya san wannan. Allah shi yake da ilmu sa'a. Ba wanda ya san wannan ruwa, wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Abinda ma za mu yi gobe, za mu kai gobe ba mu sani ba. Shin gobe za mu samu mu yi sallar azhar? Ina za ka sallar azhar baka sani ba. Ko akwai wanda san inda zai sallar azhar gobe? Babu wanda sani. Ba ka sanin gobe za ka mutu, ba ka sanin abin nan, a sanin ranar alƙiyama yaushe za ta tashi. Kun gani? To wa ma yash'uruna ayyana yub'asu, san lokacin da za a tada su ba. Bal daraka ilmuhum, muna ji ko? Bal daraka ilmuhum, ilimin su yayi tadaruki fil akhirah na cewa wai yaushe za a yi tashi alkiyama, kuma ba su da imani da ita. Bal hum fi shakkin minha, suna tambayar alkiyama din kuma suna shakku na cewa ba su yadda da ita ba. To sai me? Kana shakku abu baka yadda da shi ba, to me na tambayar yoshi zai faru? Ai wanda yake da tabbaci shi ya kamata ya tambaya. Kun ga wannan tun da walwala kenan. Bal hum minha amun, suna cikin ɗemuwa da makafta na wannan al'amari na gaibin Allah. Don haka kafirai suna cikin ɗemuwa ne kawai, ba su yarda da imani, ba su da imani, mu san abin da Allah ya ci ba. Fatar Allah ya sa mu gane, Allah shi sa mu yi ilimi, mu yi aiki da ilimin da muka koya. Allah shi ba mu lada da abin da kuma muka aiki da shi. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.